Da kuma irin abubuwa da gwamnati take ta janyewa na tallafi, wanda wasu a gefe guda, musamman masana tattalin arziki, ke ganin cewa wato kashe kuɗin da gwamnati take akan abubuwa marasa mahimmanci shine yake sa take daɗa fito da waɗannan policy, wato manufofi na daɗa musguna talaka da kuma sa talaka ya ji a jikinsa. A tare da ni, kamar yadda na gaya muku, muna tare da abokin aiki Amar Wakili Shanunu. Ya kake kallon wannan wato batu na Sanata Ali Ndume da yake ganin cewa duk da wannan tarin kuɗi da aka kashe, amma kuma gashi gyaran da aka yi ba wani gyara ne na a zo a gani na majalisar ba?
Wato Aminu, irin waɗancan kalamai da suke fitowa daga zauren na a majalisar dattawa bai zo da mamaki ba, Aminu. Ganin cewa tun farko waɗancan kuɗaɗe da aka fitar maƙudan kuɗaɗe ne, Aminu, masu nauyi aka fitar domin a je a gyara a zauren majalisar, wanda kuma ya faɗi cewa gyaran da aka yi, gyaran ko kaɗan bai ma kai matsayin da zai cinye waɗancan maƙudan kuɗaɗe ba. Aminu, wannan abu bai zo da mamaki ba, saboda misali in ka ɗauka sabga kwangila ma a Najeriya, tun daga farkon farata, kafin a baka ma kwangilar kanta sai an yi wata yarjejeniya cewa zaka bada wani abu, wanda kuma za ga cewa gaba ɗaya kwangila da ake a Najeriya, za ga cewa ana yin ta ne kawai wa ka sani wa ya san ka, kuma idan ka zo kai aikin ko kayi da kyau ko bai kai da kyau ba, shikenan. Amma ni Aminu, abin da kullum nake faɗi shine, wato waɗancan mutanen 'yan majalisa kullum abin da suke hange shine abin da zai faranta musu rai, kullum abin da suke hange shine abin da zai faranta ma iyalansu rai. Amma magana ta gaskiya, magana da Ali Ndume yayi magana ce ta gaskiya wadda kuma ya kamata a duba ta. Ya kamata a ce a kafa kwamiti na bincike domin ganin cewa me aka shi a wancan majalisa kuma ya aka yi aka haihu a ragaya.
Wato cikin bayanan da shi Ali Ndume ya yi magana shine shi wannan guri da ake cewa wato zauren majalisa an gyara shi, ya ce ba shi da maraba da zauren tattaunawa. Ba za ka iya gane cewa wato ba a sa wasu na'urori da za su iya nuna cewa wane shine yake yin magana ba ko kuma wane yana son yin magana. Sannan babu abin da ake cewa voting device, wani abu wanda mutum wato zai iya dannawa idan ana gudanar da zaɓe kan wani abu da watakila za a iya cewa a zauren majalisa irin masu goyon bayan wani ƙuduri ko kuma waɗanda ba sa goyon baya. Sannan akwai abu da ya magana cewa shi ma babu shi, irin wanda yake cewa kamar abin yin magana da kuma abin amsa kuwa na sauti, cewa ba masu ƙara ba ne aka saka a zauren majalisar, abubuwa ne ƙanana. Sannan kai ka manta fa Amar, a gefe guda kuma fa ba ka duba yanzu ana magana an ware naira miliyan 42,000 wajen gyara ita wannan zauren majalisa. Sannan fa a shekara ta 2019 an ware, shugaba Muhammadu Buhari sai da ya amince da naira miliyan 37,000, wato biliyan 37 wajen gudanar da gyaran ita wannan zauren majalisa. Amma kuma a wannan lokacin a shekara ta 2024 nan an ƙara fitar da waɗancan kuɗaɗen, wanda ana ma maganar naira duk biliyan 1 miliyan 1000 ce. Har ka gama rayuwarka watakila da 'ya'yanka da danginka kuna amfana da wannan guda ɗaya ma kenan, amma an ware kusan miliyan 37,000 a 2019, yanzu an ware miliyan 42,000 duk a kuɗin gyaran majalisa, wani zaure da mutane za su zauna su tattauna akan haka aka ware wannan kuɗi. To kaga kenan za mu iya cewa kamar an bar jaki ne ana dukan tanki, shi yasa dole al'ummar su ci gaba da kuka, su ci gaba da kokawa kan irin halin da ake ciki.
Aminu, kamar yadda na faɗa maka tun da farko, waɗancan 'yan majalisa, Aminu, kaga dai talakawa ne suke zaɓen su, kuma daga cikin talakawan suka fito, amma su kullum ba su da burin da ya wuce a ce duk abin da zai faranta musu rai, zai faranta ma nasu ina su rai, Aminu, shi suke yi. Misali Aminu, yanzu Najeriya ana buƙatar wancan gyaran ne? Ba wancan gyara ake buƙata ba. Waɗancan maƙudan kuɗaɗe akalla naira miliyan 40 da wani abu, Aminu. Naira miliyan 40,000 da wani abu, Aminu.
To tunda ma an kashe kuɗin a shekara ta 2019 an kashe miliyan 37,000, yanzu a ce har majalisa, zauren majalisa na ƙara buƙatar irin waɗannan kuɗin.
Na faɗa maka tun farko da na faɗa maka wannan kuɗin da aka fitar so ake, Amina, azurta wasu, ka gane, ba wai domin a gyara majalisar ba. Idan gyaran za a yi, Amina, ai ba haka ya kamata a gyaran ba. Ya kamata a ce a fito da al'ummar ƙasa, a ce misali za a yi wancan abu kaza, su al'ummar ƙasa da kansu za su ce ai ya kamata a je a yi. Amma Aminu, misali ka ɗauka cewa talaka a nan Najeriya a halin yanzu, Aminu, ci uku gagara sai yake yi, kuma an ji ana can ana wani aiki daban wanda kuma ga mai mahimmanci da ya kamata a zo a yi a taimaki mutane. Wani kuma waɗancan mutane da suka ake wannan ɗinsu misali da ba za talakawa suke taka rawa. Idan talaka bai zaɓe ka ba, Aminu, za ka je kai wancan abin ne? Baka isa ka je kai ba. Ya kamata a ce gwamnati ta gane duk abin da ake yi Talakawa suna sane suna kalla ne kawai. Ya kamata a ce a samu gyara, a gyara yadda ya kamata domin ganin cewa talaka yadda cewa ana masa adalci, ba wai a zo a rinka abin da ko kaɗan babu adalci a cikinsa ba.
Sannan kuma su ma talaka a gefe guda su yi ƙoƙarin fito da hanyoyi da za su samo wa kansu mafita kan irin wannan kashin dankali da ake da irin waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa ta hanyoyin da ake ganin cewa ba su dace ba.
Na'am.
Da wannan ina ga Amar ya kamata mu je ga batun dambarwar shari'a da hukumar zarge-zargen da hukumar EFCC ke yi wa tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika, wanda mun ga yadda aka gurfanar da shi a gaban kotu tare da shi da yarsa, sai dai kuma kotu ta ba da belinsa. Ya kake kallon wannan al'amari?
Wato Aminu, idan baka manta ba, a wasu makonni baya mun magana a tun kafin a gayyaci shi kansa Hadi Sirika, tsohon minista da ke kula da harkokin jiragen sama a gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Mun yi magana cewa babu shakka a wannan ma'aikata wadda ya riƙe tsawon akalla shekaru masu ɗan yawa, an yi badakala Aminu, ba ƙananan badakala ba, wanda mun ga yadda aka ce za a gyara filayen jiragen sama, mun ga yadda aka ce za a zo a kawo jiragen sama na Nigerian Airways ɗin nan, duka mun gani, wanda kuma duk kusan da ƙarshe ba a kawo, sai da ƙarshe aka kawo wani jirgi an masa fenti cewa na Najeriya ne, kuma tun daga ranar ba mu ƙara ganin sa ba.
Ashe jirgi ne na ƙasar Ethiopia da aka karɓa hayarsa.
Na'am. To Aminu, idan ka ɗauka za ga cewa tun farko EFCC ta gabatar da Hadi Sirika da shi da ‘yarsa Fatima da wasu ƙarin mutane guda uku. Wato Aminu, abin da zai baka mamaki da shugabannin Najeriya shine, wato abin ma ya ma bar a ce ka kira abokinka ko kuma ka kira wani yaronka, sai ka rinka ɗauko ‘ya'yanka ka saka su a cikin harka ta rashin gaskiya, ta cin amanar ƙasa, wadda kuma wannan ba daidai ba ne ba. To kuma haka Aminu, misali Fatima da ita da Hadi Sirika da sauran mutanen guda uku, kowa an ba da belin sani akan kuɗi naira miliyan ɗari ɗari. Wanda kuma Aminu za ga cewa sauran ƙa'idojin belin sun haɗa da cewa duk wanda zai tsaya musu dole ya kasance yana da ya mallaki kadarori a birnin tarayya Abuja. Wanda kuma na san wannan tuni za a Tuni wannan za a riga a cika su, beli ma an riga an bayar an gama.
A wannan duk sun cika sa.
Amma ni abin da nake so in ja hankali a wannan shine Aminu, wato duk girman irin balahira, duk girman almandahana da wani shugaba a Najeriya ya Aminu, za ga cewa baya wuce belin nan dai. Sai an ba da belin sa. Akwai cin amanar ƙasar da mutum zai yi Aminu, magana beli ma ka bayar kashi amanar ƙasa kai kanka.
Kamata a ce mu ma mun samu tsarin na nazartar da hukuncin kisa kamar yadda yanzu muka gani kuma muka gani a ɓangaren masu shigo da miyagun ƙwayoyi, yadda majalisa ta amince, wanda da zarar shugaban ƙasa ya sa hannu zaka iya cewa za a fara aiwatar da kisan kan.
Kamar yadda China suke yi kenan. To ka kamata a ce irin wannan dokar a yi ta.
Shi aka yi wa mawayan da idan aka same ka da laifin cin hanci da rashawa. Yanzu babban abin da zai baka takaici shine wanda ake zargin cewa ya yi sata ta wani abu, ba wai muna nuna abin mai kyau ba ne ba, ɗan ƙaramin ɓarawo a nan za a kai shi gaban alkali, ba batun ba da belinsa, sai ya je kurkuku ya dawo tukunna za a fara magana beli. Amma su irin waɗannan zargin su ake yi, ba za su taɓa zuwa kurkuku ba, za ka ji da an kai su lokaci ɗaya an ba da beli. Kaga irin wannan yana ƙara nuna ma cewa kamar tsarin ma da ake bi wajen shari'ar ba daidaitawa ake da talaka da mai kuɗi ba wajen yadda ake da shari'a.
Ba a daidaitawa ko kaɗan.
Sannan kuma a tarihi idan ka kalla, sau da yawa kesa-kesai da hukumar EFCC take gurfanar da waɗanda ake zargi da cin hanci da rashawa, za ka ga kawai dai ana nasara ne a kama a kai kotu, amma a ƙarshe alƙalai ba su fiye yin hukunci yadda ya kamata ba, ko da an samu mutum da laifi ƙarshe sai dai a samu a saki mutum. Yanzu kalli kes na Yahaya Bello. Yanzu Yahaya Bello da mun ji ana neman shi wanted, amma yanzu magana ta yi shiru. Duk zafin nan da ake magana cewa da shi shugaban EFCC da yake cewa in bai gurfanar da Yahaya Bello a gaban kotu ba zai aji, yanzu ka ji shiru.
Zai aje muƙamin ba?
Za ka iya cewa Najeriya sai dai a ci gaba da addu'a da kuma fatan samun shugabannin da nan gaba za su iya tsaya a tsayin daka. Duk da a gefe guda ana ganin cewa shi shugaba Tinubu yana ƙoƙari wajen ganin cewa ma an kama an yi tuhumar an kai kotu, amma dai har yanzu baka ji wanda aka yanke wa hukunci ba, aka ce gashi an zartar da shi.
Ni dai Aminu, a ɓangare na
Duk da minista Betta Edu wacce aka sauke ta aka dakatar da ita daga mukaminta, mun ga irin yadda hukumar EFCC ta dinga fito da irin kuɗaɗen da ta samu a gurinta, amma har yanzu baka ji hukuncin da aka yanke mata ba.
Wato Aminu, abin da ya kamata gane shine a ɓangaren cin hanci da rashawa a tarayyar Najeriya wani abu ake yi. Idan aka ce misali yau ni ɗan jam'iyyar APC ne kuma na yi minista a gwamnatin ta gabata ta APC, idan aka zo ana tuhuma ta Aminu, kila akwai wata alfarma wadda ni ina da ita a cikin gwamnatin da aka faɗin, kila na bata gudunmawa wajen kafa wannan gwamnati. Aminu, babu ta yanda za a zo a bincike ni, sai dai idan ban da uwa a gindin murhu za a bincike ni. Amma tabbas idan kana da uwa a gindin murhu babu wanda zai tsaya ya bincike ka, saboda duk girman Aminu, misali ka ba da misali da Yahaya Bello, kana ganin sabga Emefiele ka san cewa akwai cin hanci a cikin ta, kuma an tabbatar da cewa an cin hanci.
To kaga wannan na
Amma misali ya magana take, ina magana tsohon akanta Ahmad Idris, shi ma magana ta riga ta wannan Shanun sarki. An riga an manta da duk wannan abin. Magana cin hanci da rashawa, Aminu, a Najeriya ko ba mu sani ba, nan gaba kila a gyara, amma ba a yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya.
Babban kuma abin tashin hankalin shine waɗanda suke jira su samu dama su satar, za ka iya cewa nan gaba sun fi ma waɗanda yanzu ake zargin su da cewa sun saci kuɗin al'umma sun yi almundahana da shi.